Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani takaitaccen misali ne nake so in karanta mana. Mata ce a gidan mijinta na aure, saboda baƙin halinta, saboda mummunar ɗabi'arta, sai kowa a gidan ya tsane ta. Tun daga kan miji har iyayen miji har zuwa 'ya'yan gida da matan gida, kowa ya tsane ta. Ba don komai ba suka tsane ta, saboda tana so ta lalata musu mashayar ruwansu, inda suke ɗebo ruwa su sha, ita kuma ta ce sai ta lalata gurin. Tana zuba guba wacce za a sha a kamu da cututtuka, don haka kowa sai ya tsane ta. Saboda irin yadda aka matsa mata lamba, tsanar ta yi yawa, sai ta ɗebe kayanta, sai ta tafi gidan yayarta. Ta ce, tsanar da aka yi min a gidanmu ta yi yawa, ki bani izini in dawo nan in ɗan raɓa. Sai yayarta ta ce, ai ni ma jiya jiyan nan kika gama zagina, to amma dai tsaya mu ga yadda za a yi. Kafin ta ba ta amsa akan wannan cewa za ta samu mafaka ko ba za ta samu ba, ita ma yayar sai aka kawo mata saki uku. Mijinta ya sake ta saki uku. Jama'a, wannan misali in kun gane shi, Malam Yahaya Masussuka, sai gashi nan da kirɓeɓɓen riga a gidan Dahiru Bauchi ana wazifa da shi. Wazifa fa, wazifar da ya gama zagin ta jiya ko shekaran jiya, ya ɗaga Jawahirul Ma'ani ya tsitsine wa Jawahirul Ma'ani albarka irin yadda muke tsine masa. Ya faɗi maganar da Shehu Tijjani ya faɗa, ya ce Annabi ya gaya masa, ya ce ƙarya ne, sun maƙarya ne, sun maƙarya ne. Shekara 1000 da wani abu da mutuwar Annabi tukunna aka yi Shehu Tijjani. Da ya gama wannan kuma, wai da ya ga wuta sai ya raɓa wajen mutanen Tijjaniya, wai yake son su zama aminansa. Lalle ya ebi hankalin wawaye, sun rinka ganin yana da dama-dama akan 'yan Izala. To amma ba a je ko ina ba, ita kanta Tijjaniyar gidan Ɗahir Baucin da yake kallon su da kima, sai gashi gwamnatin Saudiya ta yi sanarwa cewa an cire su daga cikin aƙidu na musulunci, an sake su saki uku. Malam ya masu suka aminan nan naka, yau an ɗaga su a idon duniya an ce ba musulunci suke yi ba. Aminan nan naka wanda ka ce gwara su da 'yan Izala, yau sun shiga uku, sun lalace, ba su san ina suka dosa ba a daidai yanzu. An sake su saki uku ba komai. Malam Hamisu suka bam sanya za a yi ba. Yau aminanka da kake ganin su ne naka, yau an nuna duniya an ce su ba musulmai ba ne ba, ko aƙida su ba ta cikin jerin aƙidun musulunci wanda ake kallon su wani ɗan bambanci ne na aƙida, bal yau an kore su gabaki ɗaya. Jama'a, mu gode wa Allah. Tun da daɗewa muke ta ƙoƙarin a ɗauko wannan littafi a karanta, a ce jama'a ku kula, wannan abin fa kafirci ne. A ɗauko wannan littafi a karanta akan haka, wanda ya baƙin jini ya baƙin jini, wanda aka yi wa sharri akan haka aka yi ma sharri, wanda aka yi ma ƙazafi akan haka aka yi ma ƙazafi. Duka maganganun nan da muke faɗa ba su yadda ba. Bal yana daga cikin hujjar da suke riƙa, in kun ce mu ba musulmai ba ne ba, malamanku na Saudiya sun yadda mu musulmai ne, domin suna yadda su yi aikin hajji da mu, su gayyace mu tarurruka na musulman duniya. Yau sun fito su ma sun ce ba su yadda ba. Malaman namu na Saudiya da kake takama da sun yadda kai musulmi ne, yau sun dawo sun ce ba su yadda aƙidarka ta musulunci ba ce. Don haka dole a fito a jajanta wa 'yan ɗariƙar Tijjaniya, a zauna a yi shawara. Wannan kafirci a fili da kuke ta karanta wa mutane, da an yi magana sai ku fi mutane da iya faɗa.
To yau fa gaddama ta ƙare. An rubuto muku takardar saki, saki uku ba kome. Ya za a yi? Ina mafita? Mafita ita ce ina ba da shawarar ga waɗanda suke 'yan Tijjaniya na kirki. Domin wannan abin da aka yi, gwamnatin Saudiya ta zare, ta cire, ta kankare, ta soke ɗariƙar Tijjaniya daga cikin aƙidun da ta yadda da su na musulunci. Kai gama garin ɗan ɗariƙa da baka san komai ba in banda loda hoton shehu a wuyanka kana yau. Gama garin ɗan ɗariƙa da baka san komai ba sai riƙe carbi kamu guda kana doro kana murmus da baki. Kai baka san illar wannan abun ba. Amma shugabanka ɗan gidan Dahiru Bauchi da shugabanka wancan Sharif Saleh na Maiduguri, su sun san me aka yi. Ana kiransu taro, a je a zauna da su a yi tattaunawa ta musulman duniya har su dawo da wani da'ami. Yau fa babu wannan hanyar, ta kulle, ba wanda za a sake gayyata a cikinsu. Kai in kana ganin ba komai bane ba, su sun san illar da take ciki. To da za ku yi wa kanku alam na shara shine ku dawo ku tuba, ku bayyana tubanku zuwa ga Allah, ko kwa shiga sahun musulman duniya. In kun yi taurin kai kun ce za ku ci gaba, to su shehunan naku su ne za su illatu, kuma za ka ji abin da zai biyo bayan wannan magana da nake yi. Kuma ni da mun nayi mamaki, ɗan gidan Dahiru Bauchi ya fito yana cewa a ƙyale littattafan Tijjaniya a dawo a kama karanta littattafan musulunci, mu musulmai ne. Ashe wannan maganar akwai lauje a cikin naɗi, kuma laujen har ya fito. Allah ka tsare mu. Musu suka a kuma yin nazari, 'yan Tijjaniya a je a tuba. Wannan haɗin bakin da kuke ba zai kai ku ga komai ba face ku zo ku shiga cikin musulunci kai tsaye. Littattafan Tijjaniya ku yi bikin ƙone su a Abuja. Idan kuka ƙone shi kuka bayyana wa duniya tubanku, shikenan an huta. Wassalamu alaikum warahmatullah.